'Yan uwa abokan arziki, ina muku fatan alheri da fatan kuna nan lafiya. Ina gaishe ku da kyau da kyau. Ni ce wadda aka ɗora ni akan gurbi, na ce bari in fito in yi magana. Yauwa, na ga masoya daidai gwargwado. Yauwa, an ɗora ni akan wata magana da aka ɗora a kai, aka haɗa da hotona. Ni kuma ranar ma da aka ɗauki abin aka haɗa, ranar na dawo Najeriya, ina Maka dan na je aikin hajji. Sai aka haɗa magana aka ce akwai wata mata da ne mata hanya ta je Oman take shan wuya. To ni ban ma san ta ba gaskiya, ban san daga inda take ba. Yau kuma sannan aka zo aka ce ina Oman ina shan wahala. Ni bana Oman, ina Najeriya. Yauwa, kuma duk mutumin da ya nufe ka da sheri, ko da na kwana ɗaya ne, 'yan uwa musulmi, kadan ka ce ka bar shi da Allah, Ubangiji zai maka sakamako tun a duniya kamun a je can mu haɗu gidanmu na gaskiya. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya daɗa rufa mana asiri dukkan jama'an musulmi. Duk kuma mutumin da yake neman mu da sheri da wani makirci, ya Allah ya Ubangiji Allah ka maimai da kayan shi duniya da kiyama. Yawwa, mu ko ba ma neman wani ɗan uwan musulmi da sheri. Kuma ya jama'an musulmi, duk mutum mai irin wannan halin, ko mace ko namiji, Allah ya maimai da kayan shi, Allah kuma ya shiga tsakanin mu da shi. Shine ko addu'ar da za mu yi mu jama'an musulmi, dan ko da yaushe muka yi sallah muna neman harji da irin wa'annan mutane. Yawwa, Allah kuma ya raba mu da su. Kuma sunana ba Suwaiba ba jama'a, ko ina da gaya muku sunana ba Suwaiba ba, ni ba Suwaiba sunana ba. Duk wanda ya san sunana ya san sunana Halima. Yau ba ni da halaka da Suwaiba, sai dai abokan arziki. Yauwa, za a iya samun mai suna Suwaiba, duka dai ga su nan, wani wan wani, wani baban wani, wani wani, wani kakan wani, wani yar wani. Yauwa, amma ni sunana Halima kuma ina Najeriya, ba na Oman, tunda ban san hanyar Oman ba. Yauwa, daga Saudiya na dawo. Ran da na yi hoton a Madinatul Hujjat na ɗauki hoton, muka dawo tare da alhazai yan Gombe. To shine ina ɗaukan, ina yin hoton na ɗora akan status ɗina, suna cire hoton shine aka haɗa da wannan maganan dan a ɓata ni. To duk wanda mutumin da zai ɓata ka, kadan Allah bai ɓata ka ba, wallahi ba wanda ya isa ya ɓata ka. Kuma kadan Allah bai ɗora maka masifa ba, wanda ya isa ya ɗora maka. Yauwa, to alhamdulillah, na gode wa Allah, kuma na ji bayanan kuma soya daidai gwargwado. Ubangiji Allah ya muku albarka, kuma Allah ya sa ku gama duniya lafiya, Allah ka kuma fishe mu sherin makiya. To jama'a, a huta lafiya. Assalamu alaikum jama'ar musulmi, ina muku fatan alheri da fatan kuna nan lafiya. Yaro da babba, ina gaishe ku da kyau da kyau dukkan jama'ar musulmi. Ni ce wadda aka ɗora hotona aka haɗa da wani sotiya, kuma aka haɗa da wani magana aka haɗa aka ɗora, aka ce ni ina Oman. Wa'ansu kuma suka sa cewa ni ina na wata hanya a Oman tana shan wahala. To wala ban san hanyar Oman ba. Ranar da na yi wannan hoton, ranar da na dawo daga Saudiya ne, ina Madinatul Hujjaj, muka dawo da alhazai 'yan Gombe, muka to tare da su, dama aikin hajji na je. Aka haɗa maganganu ake cewa ne wata hanya a Oman tana shan wahala. To ni ban san hanyar Oman ba, kuma ban taɓa wata hanya zuwa Oman ba. To jama'a, mutane ku dinga jin tsoron Allah, za ku mutu kuma za ku koma ga Allah. Kuma ni ba sunana Suwaiba ba, bari in ƙara gaya muku, ba sunana Suwaiba ba, sunana Halima, sunana Halima, ba suna Suwaiba nake da shi ba. To duk mutumin da ya wa ɗan uwan shi musulmi ƙage akan da abin da bai ji ba ko bai gani ba, ya Allah ya Ubangiji Allah ka isan ma da bawanka. Yauwa, ba abin da za mu ce, abin da za mu faɗa kenan tsakaninmu da mugu da azzalimi da azzalima. Allah ka fishe mu sherin su dukkan jama'ar musulmi. Kuma ni ran da na dawo na ɗora hoton a kan statin aka cire shi, aka haɗa da magana ake so a ɓata min suna. To jama'a, in dai Allah Ubangiji subhanahu wata'ala bai jefa bawan shi a cikin masifa ba, ba wani mutum da ya isa ya jefa shi, ko ba gaskiya ba. Yauwa, kuma kadan duk wanda ya ga wannan abun, masoya kowa ya faɗi daidai gwargwadon shi, saboda kowa ya san sunana ba sunana Suwaiba ba. Ina ƙara gaya muku jama'a, ba fa sunana Suwaiba ba. Duk kuma mutumin da bai san kan gadon magana ba, saboda subhanallah wani bai san komai ba, za a turo mai a ce ya tura, kuma wani bai san komai ba an turo mai saboda abu ne na ɓatanci, yau dole ne zai iya faɗan maganganu na daban. To jama'an musulmi, duk mutumin da ya faɗi magana akan kuskure ba da niyyar shi ba, akan cewa an turo mai ne, wallahi na yafe mai duniya da kiyama. Amma duk mutumin da ya min ƙage ya tura hoto don ya ɓata min suna, ya Allah ya Ubangiji Allah ka haɗa ni da shi ranar gobe kiyama, Allah kuma ya saka mun. Kuma ni wannan mata ban san ta ba, ban san daga inda ta fito ba. Kuma yau kwana na 8 da dawowa daga Saudiya aka min wannan abun. To Allah Ina roƙonka ya Rabbi ya Ubangiji, duk wanda ya mun Allah ya isa ban yafe ba, Allah kuma ya isa mun. Ko ban ce Allah isa ba, Allah zai isa mun. Kuma jama'ar musulmi, ina muku fatan alheri. Duk masoya na gansu wanda suka nuna min soyayya, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya sa kuma duniya lafiya. Na gode sosai kuma a huta lafiya.